Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. A Najeriya muna tafa da yadda gwamnatoci suka mayar da hankali wajen rufe makarantu a maimakon ƙarfafa tsaro. Ƙasashen Afirka da na Turai na wata tattaunawa kan yadda za su ƙarfafa tsaro da kasuwanci a tsakaninsu. Sannan muna tafa da tarihin fitaccen jarumin India Dharmendra wanda ya mutu a yau yana da shekaru 89. To madalla, yanzu ga labarin kamar yadda suke. Gwamnatin Najeriya ta sanar da rufe kwalejojin tarayya 41 a faɗin ƙasar, yayin da su ma jihohin Bauchi da Filato, Adamawa da Katsina da kuma Yobe suka bi sahun gwamnatin wajen rufe makarantu. Abida Shu'aibu Baraza ta haɗa mana rahoto.
Matakin zai shafi kwalejojin da ke Zaria da Daura da Sokoto da Potiskum da Ikare Akoko da Abaji da dai sauransu. A matakin jihohi kuwa, Katsina da Filato da Bauchi da Adamawa da kuma Yobe ne suka bi bayan gwamnatin tarayyar wajen sanar da rufe makarantu na firamare da sakandare a matsayin ɗaukar matakin kare ɗalibai daga harin 'yan ta'adda. Abdullahi Sani, wani ɗalibi a makarantar haɗaka ta Malumfashi, ya shaida mana.
To ranar da muna zaune ranar Juma'a ne, mun shiga class, an ma yi break an koma aji, ranar kuma an ma yi karatu an yi rubutu, sai aka ce kowa ya je gaban assembly. Aka ce abu ne na gaggawa, hutu ne za a yi amma kada wanda ya ihu, daga can sama ne aka ce za a yi hutu.
Masana a fannin ilimi kamar Dr. Idris Salisu Rogo ya bayyana mana ra'ayinsa dangane da lamarin.
A wannan al'amari da yake faruwa a arewacin Najeriya abubuwa ne wanda muke abin takaici ne, abin kaico ne, abin ban mamaki ne. So da haka wannan mataki da gwamnati ta yi na rufe makaranta ba shine abin da ya dace ba. Abin da ya kamata gwamnati ta yi lallai a samar da tsaro a makarantu. Idan har ba a tashi tsaye an magance wannan matsala ba, dama wannan ɓangare namu na arewacin Najeriya yana cikin ɓangare da yake da koma baya a harkar ci gaba a kowane iri. Ba inganta tsaro a makarantu ba, to wannan abin zai daɗa taɓarɓarewa.
Ko yaya ɓangaren malamai da iyaye suka ji da haka? Ibrahim Bala daga jihar Bauchi ne.
Matsayin mu na malamai dai shine mun san ba za mu dakata da komai ba, duk abubuwan da muke yi za mu ci gaba da yin su ko da a gida ne da yaran su, kamar da muka ba iyaye shawara ka dawo makaranta sai a ci gaba daga inda aka tsaya sauransu.
Gwamnati ta ɗauki wannan mataki ne sakamakon ta'azzarar matsalar tsaro a faɗin ƙasar.
To an gaishe ki ya Abida. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da kuɓutar mutane 38 da aka sace a wata majami'a da ke jihar Kwara a arewacin ƙasar. A wata sanarwa da fadar shugaban ta fitar ta bayyana cewa shugaban da kansa na bibiyar al'amuran tsaro tare da karɓar rahotanni kan ƙoƙarin ceto mutanen da aka sace a jihohi daban-daban a baya-bayan nan. Sanarwar ta kuma tabbatar da cewa an kuɓutar da mutane 51 daga cikin ɗalibai da ma'aikatan makarantar St. Mary su 303 da aka sace a wani harin na daban a jihar Naija. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da har yanzu ba a ji labarin ɗalibai 25 da aka sace a makarantar Maga da ke jihar Kebbi ta arewacin ƙasar ba. Rundunar 'yan sandan jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta tabbatar da sace wasu mata guda 14 manoma da ƙungiyar Boko Haram ta yi a ƙauyen Musa da ke ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar, inda ya ce an samu ɗaya daga cikin 'yan matan, sauran kuma ana ƙoƙarin neman inda suke. ASP Nahum Kenneth Dasu shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Borno, yayi wa Bilyamin Yusuf ƙarin bayani.
Mun samu kara akan cewa waɗansu 'yan mata wanda suka je gona guda 14 a garin Musa District na Askira Uba Local Government sun shiga hannun 'yan ɓata gari wanda muke zargi an Boko Haram wanda suka tafi da su cikin jeji. To sanadiyar haka shi kwamishinan 'yan sanda tare da sojoji da 'yan Civilian JTF da masu hunters ma haɗa kai an je inda gonan da abun ta faru aka tafi da su. A sanadiyar haka aka sami wata tsakanin 'yan matan guda ɗaya wanda ta tsira hannunsu a garin Guje-Guje, sai aka samo ta har aka dawo da ta cikin ofis. Shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Borno na kira ga al'umma a ci gaba da sa ido sosai a garuruwa kuma a yi hankali da shigan cikin jeji da an san cewa tsaron shi bai da garanti kuma ba kyau sosai.
ASP Nahum Kenneth Daso, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Borno ta Najeriya. A jamhuriyar Nijar, hare-haren 'yan bindiga sun tilasta wa dubban mutane tserewa tare da samun mafaka a garin Tera na jihar Tilaberi da ke dab da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso da kuma Mali. Mamman Wada shine shugaban Transparency International, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke bin diddigin abubuwan da ke faruwa a yankin. Ya ce waɗannan 'yan gudun hijira sun fito ne daga garuruwa sama da 40 saboda yadda matsalar tsaron ke ta'ara ta'azzara a 'yan kwanakin nan.
Wannan jiha ta Tera jiha ce wadda ta'addanci ya yi kamari, kuma bayan ta'addanci akwai rashin jituwa tsakanin al'umma. A kwanan nan wajen gari fiye da 40 za a cewa sun bar gidajensu, mutanen sun nuho garin Tera inda suke tsammanin za a kare su, kuma inda suke tsammanin akwai iko. Mutanen da yawa ne, dubunnai ne suka baro gidajensu saboda ta'addanci da abin da ta'addanci ke jawowa. Abin da ta'addanci ke jawowa kamar rigima ta 'yan sa kai, kamar rigima ta gari da gari. Wato ta'addanci ya cakula wannan waje, wato mutane suna gudun ransu zawa garin Tera kamar ko'ina ne. A yanzu gwamnati bai da halin ya kula da mutane. A nan ɗin ma gwamnati bai samu bai kula da mutane. Kuma ƙungiyoyi waɗanda masu zaman kansu da ake cima ONG, halin da suke ciki bai yiwuwa a samu ONG wanda za su gudunmuwa waɗanda za su kawo ƙoƙarinsu.
Mamman Wada, shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Transparency International a jamhuriyar Nijar. Dubban 'yan gudun hijira daga Sudan na ci gaba da wato ƙetare iyakar Chadi zuwa garin Tine sakamakon rikici, yunwa da tashin hankali da ke ta'azzara a yankin Darfur. Bayanai sun ce a kowane mako mutane da dama na shiga Chadi domin neman mafaka, inda ake tara su a sansanoni da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a garin Tulum, Irmidi da Gudran a yankin Wadifira. Sai dai bayan isar su, jin daɗin tsira daga rikicin na gushewa a sakamakon ƙarancin abinci, a inda hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutanen na cikin haɗari kuma matsalolinsu ba su ƙare ba duk kuwa da cewa sun shallake Sudan da ƙyar. Hukumomin Gambia sun tabbatar da baiwa jagoran adawar Kamaru Issa Tchiroma Bakary mafaka a cikin ƙasar domin tabbatar da tsaron lafiyarsa bayan rikicin da ya biyo bayan zaɓen ƙasar ta Afirka. Hauwa Halliru ta haɗa mana rahoto.
Sanarwar da gwamnatin Gambia ta fitar a ƙarshen mako ta ce tana riƙe da Ciroma ne na wucin gadi, a gefe guda kuma tana shiga tsakani ta hanyar diflomasiyya don tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. Tsawon kwanaki kenan jagoran adawa Ciroma, wanda ke ikirarin lashe zaɓen kamar na watan Oktoba, ya tsere daga cikin ƙasar tun bayan ayyana Paul Biya mai shekaru 92 a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Da fari dai an rawaito cewa Ciroma na samun mafaka a makwabciyar Kamaru, wato Najeriya. To amma a yanzu gwamnatin Gambia ta tabbatar cewa yana cikin ƙasar ta. Hukumomin kamar dai sun sha alwashin kamewa tare da daftar da Ciroma da magoya bayansa, saboda a cewar su shine ya assasa rikicin zaɓen ƙasar da ya haifar da asarar rayuka da tarin dukiyoyi. Jami'an 'yan sanda sun kame ɗimbin mutane yayin tarzomar ta ɓarke a Kamaru lokaci da kuma bayan zaɓen shugaban ƙasar, ko da yake daga bisani an saki wasu daga cikinsu.
To yanzu kuma sai Togo, inda ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Action by Christians for the Abolition of Torture ta ce a halin yanzu akwai mutane 48 da ke tsare a ƙasar bisa zarginsu da amfani da damar su ta faɗin albarkacin baki ko kuma yi wa gwamnati zanga-zanga, inda ta ce mutanen na fuskantar cin zarafi da kuma azabtarwa. Tuni ƙungiyar mai taken ACAT ta yi kira da kakkausar murya ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta sakin mutanen, waɗanda suka hada da masu zanga-zanga, 'yan gwagwarmaya, masu rubuce-rubuce da mambobin ƙungiyar farar hula da aka kama tun bayan zanga-zangar watan Yuni. Shugaban ƙungiyar reshen Afirka Clement Borson ya ce tun bayan murƙushe zanga-zangar aka fara tuhumar mutanen da tayar da hankalin jama'a ko barazana ga tsaron ƙasa, amma a zahiri gwamnati ta riƙe su ne kawai don amfani da su wajen yi wa 'yan ƙasa ko kuma 'yan adawa barazana. To shugabannin ƙasashen Turai da na Afirka na wata ganawa a ƙasar Angola domin tattauna yadda za su ƙarfafa alakar tattalin arziki da na tsaro a tsakaninsu. Hakanan ganawar za ta duba lamarin yaƙin Ukraine da zimmar lalubo hanyoyin samar da maslaha. Nasir Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
A wurin taron da ke gudana a birnin Luanda, babban birnin Angola, an samu halartar shugaban Faransa Emmanuel Macron da na Jamus Friedrich Merz da kuma na Kenya William Ruto da kuma sauran na ƙasashen da suka fito daga ɓangarorin biyu. Wannan taron da yana zuwa Zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke faɗi tashin ganin an kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ko da shike babban abin da ganawar za ta sanya a gaba shine duba lamuran cinikayya da ƙaurar baƙi da kuma muhimman albarkatun da ƙasashen ke da arzikin su. Sai dai a nasu ɓangaren, ƙasashen Turan za su fi bada hankali ne akan yadda za a yi wa daftarin da shugaban Amurka Donald Trump ya samar wajen kawo ƙarshen yaƙin Ukraine kwaskwarima. A yayin da wani jami'in ƙungiyar gamayyar ƙasashen Turan ya bayyana cewa bayan wata tattaunawa da ta gudana a tsakanin wakilan ƙasashen Amurka da na Ukraine, su kuma a nasu ɓangaren, wato EU, za su yi ganawa ta musamman a yayin wannan taron da ke gudana a Luanda, babban birnin ƙasar ta Angola, a ƙoƙarinsu na kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine. Amma masu sanya ido kan lamuran yau da kullum sun bayyana cewa akwai buƙatar Turai ta mai da hankali wajen saka jari akan ababen more rayuwa a Afirka maimakon miƙa wa ƙasashen kuɗaɗen tallafi a hannunsu.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jinjira wa takwaransa na Gabon Brice Oligui Nguema kan mayar da turbar ƙasar ta farkin dimokuraɗiyya bayan juyin mulkin da ya yi. Macron, wanda ke ziyara a Gabon karan farko tun bayan hamɓarar da Ali Bongo a shekarar 2023, ya buƙaci ƙawance da zai amfani ƙasashen biyu. Ga kaɗan daga cikin kalamansa a lokacin ganawa da takwaransa na Gabon.
Le 30 août 2023 a été un tournant.
Ranar 30 ga watan Agustan shekarar 2023 ta kasance muhimmiyar rana a tarihin siyasar Gabon, wadda kuka jagoranci buɗe sabon babi da haɗin kai da kuma manufofi da dama da ƙasashenmu biyu ke da ra'ayoyi iri ɗaya a kai. Kuma daga kausar murya nake mai bayyana cewa ina kallon Gabon a matsayin abin misali, domin kuwa duk alƙawura da kuka ɗauka, in ma ga al'ummar Gabon ne ko ga ƙasashen duniya, kun mutunta waɗannan alƙawura.
National, vous les avez respectés.
Fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce za su ci gaba da aiki da sauran abokan hulɗa domin samun matsaya kan daftarin zaman lafiya da Amurka ta samar, amma da zimmar hakan ya ƙarfafa wa Ukraine gwiwa, ba wai ya raunata ta ba. Zelensky ya yi wannan batu a jawabi ta bidiyo a wani taro da ya halatta da aka shirya a Crimea. Ga kaɗan daga jawabin shugaban.
Right now, we are at a critical moment.
A yanzu haka muna cikin wani muhimmin ƙadami, kuma muna aiki tare da Amurka da sauran abokanan hulɗarmu na Turai da wasu ma da dama. Da yawa daga cikinsu sun zayyana matakai da za a bi don kawo ƙarshen yaƙar Ukraine da kuma samar da cikakken tsaro. Don haka, za mu ci gaba da aiki da abokanan hulɗarmu, musamman Amurka, tare da samun matsaya ta yadda za a ƙarfafa mu, ba wadda za ta raunana mu ba. Za kuma mu ci gaba da yin bayanai kan illar da ke tattare da wannan yanayi na yaƙi. Ba abu ne da za a kawar da kai ba. Cikin matakan da muke dubawa tare da Amurka sun haɗa da wasu muhimman gaɓoɓi da muka zube su a teburi, kamar sakin fursunonin yaƙin Ukraine ƙarƙashin salon sakin fursunoni ga baki ɗaya daga kowane ɓangare, da kuma kammala dawo da yara 'yan Ukraine da Rasha ta ɗauke. Waɗannan muhimman gaɓoɓi ne. Domin cimma cikakken zaman lafiya, abubuwa da yawa ake buƙata.
But to achieve real peace, more, more is needed.
Fassarar kalaman shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Al'ummar Ukraine sama da 200,000 na zaman rashin tabbas a Amurka, ganin yadda har yanzu gwamnatin ƙasar ta ki fitar da matsaya ta ƙarshe game da zaman su da kuma samun aiki a hukumance. Har kawo yanzu dai gwamnatin Trump bata yanke hukunci kan yiwuwar baiwa 'yan Ukraine da suka tsere wa yaƙi damar samun takardar aiki da ta zama a ƙasar ba, duk da cewa wasu sun samu aiki kafin shigar Trump office a watan Fabrairu, amma daga bisani aka sallame su bayan da ya buƙaci su dakatar da aiki har sai gwamnati ta tsayar da matsaya kan makomarsu. Ƙididdiga ta nuna cewa akwai 'yan Ukraine 260,000 da ke walagigi a Amurka ba tare da aikin yi ba. To, al'ummar India na alhinin mutuwar fitaccen jarumin masana'antar Bollywood Dharmendra Deol da aka fi sani da Dram, wanda ya riga mu gidan gaskiya yau Litinin yana da shekaru 89 a duniya bayan fama da doguwar jinya mai alaƙa da lumfashi. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun cikin watan Oktoban da ya gabata aka kwantar da Dharmendra a asibitin Kandi Hospital da ke birnin Mumbai gabanin sallamar shi a ranar 12 ga watan nan, sai dai kuma ya koma ga mahaliccinsa da safiyar yau Litinin. Rundunar 'yan sandan birnin Mumbai ce ta tabbatar da mutuwarsa ga manema labarai, mutuwar da ke zuwa kwanaki bayan jita-jitar da ke cewa jarumin ya mutu, wanda iyalan shi suka musanta a wancan lokaci. Dharmendra, wanda ya haska a fina-finai fiye da 300, ya shafa aƙalla shekaru 60 a masana'antar Bollywood, ko da yake an fi ganin shahararsa a fina-finai irin su Sholay da Phool Aur Patthar, baya ga Satyakam da Chupke Chupke, sai kuma Dharam Veer, Gazab da dai sauransu.
Baya ga kasancewa fitaccen jarumi wanda ake masa inkiya da Garam Daram, ya kuma kasance mai shirya fina-finai. Haka zalika na ɗan takaitaccen lokaci ya taɓa zama ɗan majalisar wakilai. A shekarar 2012 ne aka karrama shi da kyautar Padma Bhushan, karramawa ta uku mafi girma da ake baiwa fararen hula a Indiya. Dharmendra ya auri matarsa ta farko Prakash Kaur a 1954. A 1979 ne ya auri matarsa ta biyu kuma fitacciyar jaruma Hema Malini. Tuni dai manyan jaruman Bollywood suka hallara wurin jana'izar marigayin a birnin Mumbai, inda za a ƙona gawarsa.